Hello? Na ce fatin ɗazu ina layin naku na rasa gane gidan. Oke baya ne? To ai kin gani jikin wani gida mai ash ɗin fenti. To shikenan, bara in zo, dan Allah ki fito in yaso in nazo kawai sai mu haɗu. To shikenan.
Aikinsa sace-sace ɗan tsintuwa.
Ki dallaka wai ki dalla.
Dalla ba magana ake miki ba.
Ki dallaka wai. Dalla.
Ɗan tsintuwa, ɗan tsintuwa, ɗan tsintuwa, oh ƙololuwar mara kirki ne.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na yi sa'a.
Ah, yaya. Ina yini ne ko ina kwana zan ce?
Duk abin da ya zaɓa duk ɗaya ne.
Lafiya?
Lafiya lau. Wato Binta.
Yaya.
Na zo ne takanar ta Kano na taso na zo wajenki. Kuma zo gidan nan naki. Akan maganar yaron nan. Yanzu Binta shikenan, Bahaushe ba yana cewa ka so naka duniya ta ƙi shi.
Haka ne yaya.
Ka ƙi naka duniya ta ƙi shi ta so shi. Amma bai kamata a ce yaron nan naki ba wai yaro ɗan mitsitsi ba. Baligin yaro sai ya ringa jan fitina iri-iri a unguwa, a maƙota, maƙota ba su tsira ba, na wajen ma ba su tsira ba. Ko ina ya zama tuce ka zagaya a cikin unguwan nan sai maganarsa, ai ɗan gidan Binta kaza kaza, ɗan gidan Binta kaza kaza. To ya kamata a ce kin ladabtar da yaron nan kuma kin ɗora shi akan abin da ya zama cewar aka sa shi. Kin gani ya zama cewa yaron nan kin tarbiyyantar da shi wajen ilimin addini da ilimin zamani, kuma kina jansa a jikin ki ne masa nasiya yadda ya kamata. Amma ba ya zama cewa ki ringa idan ya je ya ƙwace wa yaro kuɗi ki ce wai za ki biya, ko kuma idan ya ci abincin yaro ya kwata ya cinye ki ce za ki biya, ko kuma idan ya daki yaro ya zama cewa ki ce a ai ba wani abu, ba za ki iya mai wani hukunci ba, ba daidai ba ne.
Haba yaya, me yasa zaka ce haka? Yaron nan fa ƙaramin yaro ne. Dan Allah ya halicce shi yaro mai kirinkirin ya taɓo kayan wannan da kiɗan wancan ya menene yaya, ai ba sa shi a gaba zan yi dukan zantsane shi ba. Dole ne in janyo shi a jikina sai in san me yake damunsa. Idan ya fasa na biya, idan ya karya na biya, idan ya daka in ba da haƙuri. Shine yaya, amma kuma na rinka koran zan baka ja yaro jikinka ba, ai ba za ka san me yake damunsa ba. Yaron nan fa ƙaramin dududu nawa yake yaya, kuma shikenan sai sa shi a gaban na dukan sa ya ji da na waje ne ko ya ji da nawa.
Eh, da yake ke sarkin tsari ce, magana a bakinki cau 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 cau, ba ta yadda mutum zai zama to ya saita ki sai kin guntsure kin nuna cewar ai shi bai san abin da yake ba. Tsakani na da ke waye yake gaba da wani?
To ka san me? Yanzu ma daga wajen ka muke.
Eh, haka yi.
Zuwa ne wannan waya ce zaka dan cire mana daga security. Saboda kaga wannan ta abokina ce, security nake so ka cire mana.
Wayar ta wace ce?
A wayar sa ce. Ka san ka ce ta wannan baba ta abokina ne eh.
Abokinka?
Eh, daɗi.
Ni wannan ban san shi ba, kai na sani, amma dai lafiya wayan ko?
Abokina, wallahi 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 wannan wayan ni ne mai ita.
To wai sa karan zuwa?
Ai na ga kamar kana tunanin cora kaza.
To shikenan, za a yi nawa za ku biya ni?
A kai za ka faɗi nawa za a baka ka cire mana. Kawai mu burin mu ka cire mana.
To shikenan, za ku ba da 15 za a cire
A ba wannan 15, wannan yayi ka ce wani za kawai cirewar da za ka yi ba wani abu ba.
Za a cire maka, kai ka sani.
Kawai za mu baka 1000 kawai.
Ka gane abun nan duk gida ne. Wayan nan ka gane kai ne ya ci kuɗi shi isa aka manta kyau. Ni na sa shi jiya. Ka gane ka san in kai
Ba a kai ne gaba ɗaya ma lokacin da aka sa.
Amma ka gane 500 za mu gurza ma.
Bige wayanka.
Ba haka bane yaya, magana ce gaskiya fa in ta zo fa kawai a faɗe ta yaya. Gaskiyar magana.
To amma dai duk inda ya zama to shi kika kai da sassa, na san ke mahaifiyarsa ce, amma ni a matsayina na ke kanwata ce Uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da ke, kuma dole ne in so abin da zai zama cewa na alheri a gare ki, in ki kuma abin da ya zama cewa ba na alheri ba ne a gare ki ba.
Gaskiya ne.
To wannan yaro dole ne ya zama cewa a tarbiyyantar da shi, a sa shi hanya madaidaiciya. Wannan shagwaba shi inda yake yi, wallahi wallahi ko da bayan ranki in dai miki aka haka da bakinsa wata rana sai ya ce mahaifiyata ta cuce ni. Ai ba haka ake buƙata ba, buƙatar ki ya zama cewa ki mai addu'a, ya miki addu'a.
Kuma na cuce shi yaya, duka zan yi ta masa ko kuma a'a jawo shi a jikina zan yi idan ya yi rarrashe shi gaya masa magana mai daɗi ya daina abin da yake. Yaya fa tarbiyyar nan fa ba na so wannan ɗan ya tarbiyyar ba, ban samu tarbiyya ba, haka Allah ya yi shi. Kuma ni ma na fi so ya zama mutum nagari wanda zai taimake ni ya taimaki wasu. Ya zama mutum nagari wanda zai zama abu ne mai amfani a gun kowa. Ni ma haka nake so, shi yasa nake jan jiki nake rarrashin sa. Ta yi ko ma me yake yi idan ya ga ina jan sa a jiki zai haƙure ya daina yaya. Kai ma kuma sai ka taya mu da addu'a, amma ai uwa ba za su ɗanta ya lalace ba.
Ba wai duka ba, tsawatarwa ma ta gari shine.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Waye muna ina zuwa, ga nan zuwa. Wa yake magana? Amma bari je in duba an gani ko wane ne.
To ya.
Salamu alaikum.
Sannan shi kenan haularka guda ɗaya ko haula ta ce baya so ka tsani yaro kai ta masa faɗa kai ta masa faɗa kai ta tsane shi akan menene me yasa haka abada.
Da Allah ki haƙuri, unguwar tamu ce wani irin lokuna ne wallahi.
Ke ina zancen haƙuri, kina ganin tawwa ta yin iska suka tare ni a nan ba suka ƙwace waya na.
Ayya, ƙarama ko babba?
Babban baki gani ba fan ga miki har da zare mun waƙa.
Na lillahi. Yanzu abin da za a yi, mu shiga ciki ki ɗan sha ruwa ki huta, sai mu tafi station a shigar da report.
Za a ganta kina ta? To mu je ni dai ko ruwa in sha mu wuce.
Insha Allah.
To kai kuma baba ba na ce za a baka wanke ba.
Kaga yana wani tsane mutane ne.
Cire mana shi.
To shikenan, za a cire muku, ba damuwa yanzu.
To yanzu ya za a yi shagon za a koma?
Shago zan koma yanzu dai, ku same ni a shago.
Yanzu.
Da shagon za mu koma ne eh kawai mu je mu karɓa. Ka san ban wuɗin baka baka ba ne eh.
Oh, ku je ku dawo, za ku same ni a shago.
To shi kenan.
Shago.
Eh.
Ka dai san shi ko?
Normal ne yanzu mu koma da shagon ko? Eh, na san shi normal ne.
Zuru fa ba ta cin Ka dai san shi ɗan dini, ɗan dini ka san gayan nan?
A normal ne. Eh. Ai ban da abinka. Kawai na ga kana ƙoƙarin zaro ƙarfi ai ba zai buɗe mana ba.
A kai ɗan dini ne eh ba zai yiwu mu sha wahala mutum ya samo haja kuma.
Hawa duk wanda muka lallakuta mutane nawa muka lakata muka kwata. Kuma kawai sai kawai Allah Allah ai ka so ka ɓata mana shiri fa.
Allah ko? To shi. Sorry to sorry ɗan dini.
Allah. Ai.
Ƙarar daɗi na kawo. Ba zai yi ba yaran nan duk ya biya addabe mu a unguwa. Yanzu an aiki yaro ya je ya yo cefane. Yaron nan ya zo ya ƙwace, ya daddake shi, ya karɓe masa kuɗi. Saboda haka ni ba zan yadda ba, na kawo ƙara. Ba zai yiwu ba, sai an biya ni, sai an biya. Idan aka aiki yaro ya ƙwace masa kuɗi, yanzu yana can ƙanina ya samu ya daddaka, ya dake shi ya ƙwace masa kuɗi, shi yasa na kawo ƙararsa. Saboda haka ba zan yadda ba, ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ba, ehe, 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 ina jin ka.
Ya saurare ni don Allah yaro. Ka ga yanzun nan abin da ya zama to ciwo nake mata nasiya kenan. To kin gani? Kin gane wa idanunki. Kin kuma ji a kunnenki. Kin san kuma abubuwan da yake gaya miki ba wai ina kin ki ba ne akan matsayin ke yar uwata bace, yar uwata ce. Ina yi ne akan matsayin ki zama ta gari, shi ma din naki ya zama na gari. Hausa ba suna ce miki, suna cewa ka ƙi naka duniya ta so shi, ka so naka duniya ta ƙi shi. Saboda haka yanzu yaron yana ina?
Yana gida, yana can a kwance magashiyan bayan da yake, shi yasa na zo, na ce ba zan bari ba.
To kai haƙuri, ni zan je yanzu da za mu tafi da kai, ko kuma zan je zan same ka ba kusa da gidan Malam Iro kake ba?
Nan ne, nan ne.
To zan je zan ɗauki nauyin komai da komai na dangane da abubuwan da ya zama cewa yaron ya abu ne aka yi masa.
Kuɗin da aka ƙwace fa sai an biya fa baba, dan ba zan bari ba.
Yaya, wannan mutumin fa kana bin sa da lalama, kana gaya masa magana alsiya amma baya ji, sai wani zaƙewa yake yana wani fiffiƙa yana gaya mutane magana. Su ba mutane da kasan tinkiya suke ba fa sa gani sai an zungure su. To idan ya ƙwace masa kuɗin nawa ne da ba za a biya ka ba?
Ɗari.
Kuma yaro na ɗana ba lusari ba ne, ba a nuna masa yatsa.
A mayar da shi lafiya. Kuma ta yi kanin ka baba sai ya zaka shi kuma ba zuwa taɓa masa uwarsa. Shi yasa kuma zaka zo kana ta magana ce maka akai ba za a biya ba, ko dan ya fi kan kanin ka ya daga ce maka akai ba za a yi jinyarsa ba. Idan kemis kake so a buɗe maka a ƙofar gidanku sai a buɗe kai ta ɗura yaron magani.
500 ce kuma sai an biya, dan ba zan bari ba.
500 ɗin shagiya sai a baka fiye da 500 ɗinka.
A biya in gani a ƙasa.
A'a, aikin banza aikin wofi, za ka zo kana mutane rashin mutunci ana mai magana yana baka haƙuri, to ni ba zan baka wannan haƙurin ba. Ga 1000, 500 ɗin ma a ƙara aike ba ne.
An ji ɗin, an yadda.
A ƙara ta kuma wallahi na maka rashin mutunci da kace na maka rashin mutunci, labulan tasha ce ni.
Baba.
Labulan tasha ce ni a rashin mutunci.
Ke ba na son wannan.
Yaya ka bar ni, yaya ka bar ni, kowa sai ringa Allah wadai, kai ma da ka shiga gidan Allah wadai kake wannan yaron.
Au.
Ɗan wani su masa Allah wadai, to ni ne masa ba.
To.
Allah shi kaɗai bani ƙwaya ɗaya tilo, wannan alfahari da haka. Kuma da ke cewa duniya ta soka, in an yi duniya ta ki menene me, to idan ban so shi ba duniya ce za ta so min ɗan nawa. Yaya gaskiya nake ga maka, idan gaskiya ta zo dole kai kamar uwa rashin kunya nake ma. Yawwa gaskiyar magana, yawwa an takura yaron nan, kowa Allah wanda kowa baki a kan.
Ke Binta. Kaji ko? Kin zama labulan ta ke.
Ya ji mai ɗan uwana ne, na ruwanka.
Yi shiru shiru yaro, yi shiru.
Zan ma rashin mutunci ka sake takuwa ƙofar gidan da sunan ka zo kawo ƙara ko ka zo, in za ka zo da lalama da magana mai daɗi ka zo ka gaya min, zan yi maka komai, zan biya ka, zan ba ku haƙuri. Amma ka zo ka ɗaga min murya, billahi azin la ilaha illa sai na ma rashin mutuncin da baka tsammani. Ya in za ka tsaya kai magana na gaskiya kai ka daina goyon bayan yan waje ni ke taka.
Ba ke kike tsaya masa ba, za ki gani.
Kai, ƙyale ta.
Baba.
Shikenan. Ni na gode da ka saurare ni. Ka mai da ni mutum kuma ka ɗauke ni mai daraja mai karamci. Ka je ni zan same ka tunda ka ce kusa da gidan Malam Ira kake.
To baba.
Wannan ‘yan uwata ce, ƙanwata ce, amma kai ka ɗauke da mutunci, ita yanzu tana magana cewar labulan tasha ce ita, kaga ta nuna cewa ita ɗin fitsararriya ce, ba ta ganin mutuncin ɗan uwanta ma, ba ta ganin mutuncin cewar ni na sha nono na bata, tana yi min tare ta neman nuna tana cewar ita labulan tasha ce, to ni bari zan nuna mata cewar ni tasha ne ma gaba ɗaya. Kuma rashin mutunci ni zan nuna mata na fita sanin rashin mutunci, kuma na fita inda rashin mutunci yake. Har yaushe ta girma, ya haƙuri je ka zan zo.
Shikenan, amma a ja musu kunne. A ja musu kunne.
Ba komai, kawai kai shiru da bakinka, za a ga matakin da ni zan ɗauka. Daga kansa har ita.
Ina sauraron ku, ina sauraron ku, ina sauraron ku.
Eh, ka yi haƙuri zan zo. Eh, haba Binta, ba kina ce ke labulan tasha ba ce, to ni billahi lazimu terere da rashin mutunci. Na fatsara na fi ke gogewa, kuma ni da yake kallo na ni gogaggen ɗan duniya ne, ba inda ban sa wannan kafa ta ba a duniya. In ji akan fitsara ne wannan kafa ta ba inda ban taka ba. Dan in gaya miki, wallahi kuma zan shigo gidan zan same ki. Za ki san cewa ni kika ciwa mutunci a gaban wannan yaron. Wallahi Binta kin san ni kika ciwa mutunci.